Sun yi tambaya ne cewa sun shiga motar haya ta fasinja haka, sai aka sa su a boot, wato irin ƙarshen bayan mota ɗin nan, kuma sai ga wani mutum ga kuma kaya a cikin boot ɗin. Sai ita wannan matar ta ce kayan zai zube, sai direban bai tsaya ba. Ta yi ta magana dai, direban bai tsaya ba, har suka je inda za su tsaya. Direban ya tsaya, ya ce a fito a yi sallah. Da aka fito aka tsaya za a yi sallah kuma, sai suka shiga kamar gidan da za su yi sallar, sai suka ga ga ruwa haka a inda za su yi sallar. Gidan da suka shiga da niyyar za su yi sallar, sai suka ga gidan a ko'ina ruwa a drum da kuma famfuna. Sai suka ɗauki abin yin alwala ɗin, sai suka za su yi alwala, sai suka fara. Shi idan har ka ga asara za ta faru da mutum, ai shi ne madadin wannan. Kaya zai zube, kai magana ba a saurare ka ba. Kaya zai zube, kai magana ba a saurare ka ba. To yana ba da bayanin cewar akwai abin da kake ƙoƙarin gyarawa ga mutane, kana ta ƙoƙari ka musu nasiha, ka nusar da su, ka nuna musu abin da yake daidai, amma za ka yi ta ƙoƙari ba za su saurare ka ba. Don haka wannan mafarkin alwala ana nuna kawai ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza hadaytum. Kawai ita mai wannan mafarki ta shagala da kanta, ta damu da gyara uzurrukan rayuwarta, kar ta mai da hankali kan cewa dole waɗanda suke tare da ita sai sun yi rayuwa irin ta shine wannan tafiyar mota. Tafiyar mota yana nuna ci gaban rayuwar mutum. To tana ta ƙoƙarin sai ta nasiha ga wasu su masu ɗauki a ra'ayi irin nata da shawarwari da gyara, to amma kuma ba lalle ne a